Da mu falalar abin da ke tsakanin kabarinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da mimbarinsa. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma baina baiti wa mimbari, tsakanin ɗakina, abin da yake nufi da ɗakinsa ɗakin uwar muminai na Aisha, wa mimbari, da kuma mimbarina. Shi yasa ma a babun Imam al-Bukhari ya ce ma bainal kabri wal mimbar, tsakanin kabari da mimbari. A ina kabarin sa yake? A ɗakin na Aisha. Shi yasa maimakon ya kawo ya ce ma fadli ma bainal baiti ko ma baina baitihi wa mimbarihi ko ma bainal baiti wal mimbar, sai ce ma bainal kabri, dan ya nusar da kai cewa da albaitu baiti din da kabri din abu ɗaya ne. Li'anna kabrahu fi baitihi, ai fi baiti ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha. Shine ma baina baiti wa minbari rawdatun, dausayi ne, min riyadil janna, daga a dausaikan wato aljanna. Wa minbari ala haudi, kuma minbari na yana bisa tafkina. To wannan hadisin malamai sun mai fassara guda biyu, kowanne an samu dandazon malamai waɗanda suka tafi zuwa gare shi. Kowane ƙauli cikin zantukan guda biyu an samu dandazon malamai waɗanda suka tafi zuwa ga wannan kauli. A kauli na farko, waɗanda suka ce shi wannan wajen tsakanin ɗakin ita na Aisha da kuma mimbarinsa, wurin da ake ce mai rauda kenan, shi wannan wajen wato buƙatun ne muqtata'atun min aljanna, wani waje ne da aka ciro shi daga aljanna, yanko shi aka yi daga aljanna, kamar yadda Hajarul Aswad daga aljanna aka ɗauko shi. In kana so ka ga bakaya ko kuma kana so ka ga wani abu daga cikin kayayyakin aljanna, to ka ga Hajarul Aswad. To haka suka ce yanda Hajaru ɗauko shi aka yi daga aljanna aka zo aka liƙa shi a wannan wajen, to haka tsakanin ɗakinsa da mimbarinsa wannan wurin daga aljanna aka yanko shi sai aka zo aka saka shi a wannan wajen. To wannan haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Shi wannan wajen tsakanin ɗakinsa da mimbarinsa, a yanzu sai a ce ƙabarinsa kenan ko, da mimbarinsa, shi wannan wajen wuri ne wanda ake aikata abin da zai sa a shiga dausayin aljanna a cikinsa. To kasancewar ayyukan da ake aikatawa a wannan waje su ne suke zama sababin mutum ya shiga dausayin aljanna, shi yasa ake kiran wajen da cewa dausayi ne daga dausayoyin aljanna. Haka wasu malamai suka ce. To kowane kauli cikin biyun nan an yi shi, wallahu a'lam, kuma an samu dandazon malamai waɗanda suka tafi zuwa gare shi, har ma a kamar yadda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake hikaito maganganun wasu daga cikin a'imma, suke cewa to in ka ce shi wannan wajen yanko shi aka yi daga gidan aljanna, kenan lokacin da yanzu ka zo kake wannan wajen kawai kama a cikin aljanna kake, yalzamu ka zama daga cikin kana cikin aljanna. To ita kuma aljanna an ce inna laka alla taju'a fiha wa annaka la tazma'u fiha. To kuma ai wanda yake wajen yana jin kishirwa, yunwa takan kama shi. Ina jin kun fahimta. Ce to ko inda a ce yanko shi aka yi daga aljanna aka ajiye shi, to da zai ɗauki hukuncin aljanna. In ka shigo wajen kamar ka shiga aljanna ne, ba za ka ji kishirwa ba, ba za ka ji yunwa ba, an gane, ba za ka ji zafi ba, ba za ka ji sanyi ba. To kuma a haƙiƙani duka waɗannan ana jin su a wajen.
Saboda haka suke cewa ba ana nufin aljannar ba kenan, ba da inda daga aljannar aka yanko shi to da ya ɗauki wancan hukuncin na aljanna. Saboda haka yana nuna shi wajen wuri ne wanda yake ayyukan da ake aikatawa a wajensa, lazimtar wannan wajen da lazimtar ayyukan da'a a cikinsa yana zama sanadin shiga dausayin aljanna. Don haka shi ake nufi da raudatun min riyadil janna, ba wai ana nufin wajen an ciro shi ne daga aljanna ba. An gane? To haka wasu malamai suka ce. Su kuma waɗanda suka ce ai daga aljannar aka yanko shi, suka ce to ai tunda an fito da shi daga aljannar an kawo shi nan duniya, sai hukuncinsa ya zama hukuncin gidan duniya, inda a duniya ana jin kishirwa, ana jin yunwa, shi yasa ya ɗauki hukuncin duniya, ba wai don ana nufin shi wajen ba daga aljannar aka yanko shi ba. Amma ko da an yanko shi daga aljanna, tunda an dawo da shi nan gidan duniya, to zai ɗauki hukuncin duniya ne. To haka dai aka yi debate mai tsawo, aka yi ta musayar, wato aka yi ta muhawara, aka yi ta musayar ilimi da bayanai tsakanin waɗanda suka ce wajen yanko shi aka yi daga aljanna da waɗanda kuma suka ce ba yanko shi aka yi daga aljanna ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Amma shi wannan wurin, wannan hadisin yana nuna matsayinsa, kuma wannan hadisin yana nuna fifikonsa. Wato a cikin masallacin ma shi wannan wajen ya ɗara sauran sassan masallacin ta fuskar matsayi. Wato wannan shine asalin badala kenan ta masallacin, shi wannan tsakanin kabarinsa sallallahu alaihi wasallama da kuma a mimbarinsa, wannan wajen ya ɗara ko'ina a cikin masallacin daraja. Don haka idan mutum ya je masallacin, inda ya samu damar ya kutsa ya shiga wannan wajen, to kada ya yi wasa da shi, domin yana da ɗoriyar falala akan sauran sassan masallacin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma wuri ne wanda ake so mutum kada ya yi sakaci ko ya yi wasa a cikinsa, ya shagala da ayyukan ɗa'a idan ya samu kansa a wannan wajen saboda falalarsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa minbari ala haudi, minbari na kuma a bisa tafki na yake. Na?
Ya tabbata na farkon ne. Amma kuma ko ni'iman gurin mafarkin musu da masallacin ba.
Na?
Ko ni'iman gurin masu makaranta akwai bambanci. Haudun ma ina yake? Ni'iman gurin ma.
Shi wannan shi ma hau ɗin, wato su waɗanda suka yi ƙauli na biyu wanda suka ce ana nufin lazimtar wajen yana zama sanadin wato a shiga dausayi na aljanna, shi ma dai haka suka fassara shi.
Da. Na.
Wato dan suka ce wannan saboda a nuna maka tabbas wannan wajen lazimtar ayyukan da'a a cikinsa kai tsaye tana zama sanadin a shiga cikin dausayi na aljanna. Shi yasa ma annabi ya nuna maka mimbarinsa ma wanda dama a wajen yake tamkar yana kan tafkinsa ne. Su kuma waɗanda suka yi ƙaulin farko suka ce ai yanko shi aka yi daga aljanna, suka ce ai ga ma tabbaci ma manzo Allah ya ce wa mimbari ala.